بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبجيل الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن صن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da dasa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba da karatun tafsirin Qur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu wannan haɗuwa ta mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da sanrai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna roƙon Allah ta'ala shi masa kube da rahma da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayi, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su ɗane mai dasa, ya sa aljanna fi dasa a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Baqara, mun aje cikin wannan aya mai albarka, aya ta 47. A yau da izinin Allah ta'ala muna 13 ga watan tara ko 2024, wanda ya daidai da 10 ga watan Rabi'ul Awwal 1446, zama na takwas a wannan sura, a wannan zama namu na bakwai a wannan sura. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 48. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana Bani Isra'ila ni'imomin da ya yi musu tattara ba su ƙirguwa, da kuma kangara da butulcin da suka wa Allah. Wannan da ya zama mana darasi mu ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kada mu koyi da Bani Isra'ila, kama mu amintu da Bani Isra'ila, mu yarda da halayensu. Allah ne mana ni'ima muna butulce mu Allah. Allah shi kare mu ga koyi da suwa. Bayan Allah ya ambata mana ya kiri Bani Isra'ila suna ni'imar da Allah ya musu kafin banda muka gabata, to sai ki gaya an Bani Isra'ila a hatsarci ranar gamuwa da Allah, ran da ba sani ba sabo, ba abin da za ka baya ga Allah ka fanshi ka ga azabar Allah. Allah ya sa mu gane. Allah ce: wattaqul yawma, ya ku Bani Isra'ila da musulmin duniya baki ɗaya, mu ji tsoron yawman, wani yini da la tujzi nafsin, wadda ba a sakan kaman an nafsin ga wata rayuwa shay'an da komai. Kai da kai hukunci kai za a yi hukuntawa. In ka haihe duniya, taron ƴaƴanka bai hana Allah ya ɗiga maka shi. Ba sani ba sabo, ba ɗa ba uba. Kana ji gaban ɗiya a ba uba kashi, gaban ɗiya a daka wasu kashi a ƙona ta da jahannama. To akwai wannan rana nan duniya ana ruha-ruha a ce ai namu na, ai tare muke, Mu yayi ko yaron muna ko mu mun ka sashi ko mu mun ka ce a sakai. Lahira babu mai wannan izza, ƙarya ce. Duk wanda ya ruha ka a duniya dan saban Allah sai ya buɗa ka lahira ga hidi an gane ka. Don haka babu ruhawa sai ji tsoron Allah. Allah ka ba mu tsoron ka. Wa huwa yawmul qiyama, shine yinin qiyama. Wala tuqbalu birya, an karanta da ya ce wala yuqbalu, wa fi qira'atin bitta wala tuqbalu, ba karɓa minha wannan yini shafa'atun ceto. Ga wani abin da za mu ba su da Allah a sake shi, ba shi ya ba a san komai, ba a san kowa, ɗa bai amfani, kuɗi ba su amfani, kowa bai amfani, ba iko. Laisa laha shafa'atun, wannan yini babu ceto tukufa tuqbalu balle a karɓa. Fama lana min shafi'in, yan wuta za su dawo suna nema su ce wai Allah wai ba mu da wanda zai agaje mu yau ga halin da muke ciki, ba shi. Wala yu'khadhu minha adalun, kuma ba a neman fansa. To mun yarda baban mu ya lahi, duk Allah a sake shi ga mu. Duniya ta aka zuwa kamun baban ka ce to babu bai ni ashe wallahi da aka babana gobe akai ni gida yari, wallahi Allah hada buɗa za shi a kama ka. Shi ma ka cewa baba lahin babana, me yasa baka san addini? Ce baba bai kai ni makaranta ba ko bai karanta da ni ba. Me yasa aba kai sallah baba abbe koya min ba? Me yasa aba kaga dan da ka kawo ka da kai ne? To lahira ba wannan ruha ruha. Wala hum yunsaruna, ba su da mai taimake su, yamna'una min azabillahi, wanda ka hana su ga azabar Allah. Allah ka ba mu tsoronka. Allah ya ce
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Allah ta'ala ya sake tuna mana bani Isra'ila ni'imar da ya musu. Suna cikin kangi na bala'i da bauta ga hannun Fir'auna la'anatullahi alaihi. Fir'auna ya kakkalla bani Isra'ila duk wata gaba ta su ta motsawa ya kange ta. Bayan suna cikin bauta kuma an ba shi shawara, wani boka ya ce mai tahiyar da wannan mulki naka, waɗannan bayu cikinsu za a samu bani Isra'ila wanda zai zama sanadiyar karya wannan mulki naka. Sai ga tubura shi wa ɗaukan ma Allah mataki. Babu hauka kamar Allah ya ce abu ka ce za ka kace kadar Allah. Abinda za a ma shawara, ai namiji naka iko ko shi na zan da mulki, to duk mazan su a kashe, dan an haɗa namiji a kashe, amma a bar mata. Ba yanda za a yi su sake ƙarfi, kamar yadda yanzu kullum turawa shirin su ya za a yi kullum su bautar da mawa su sha jinin mu, kada mu san ciwon kanmu. Don haka kullum a ba mu shugabanni dambalallu, a bar mu da rashin da dubara kanmu, ilimi ba a ba mu na direct ilimi, sai a ba mu ilimi na yawon duniya. Duk ilimin da ka sa ka iya technology ƙwarai ba a baka shi, ko ka taka technology a baka labari, amma ba ingantaccen ilimin da technology na ba. Ba za ku san ciwon kanku, saboda mi wai kak ku san ciwon kanku, ku tsaya kanku. In kun tsaya kanku to su za su koma bayan ku. To bai hana in Allah ya kawo ceto daga rai da rahama ta da jin kansa, Allah ya hito musu inda ba su tsammani. Allah ta'ala ya sa mu gane. Don haka bani Isra'ila da shaidan ya Fir'auna ya samu wannan labari gaba wannan boka nasa, sai ɗauki wannan hanya na halaka su. To Allah yana tunatar da bani Isra'ila shi ya tsamar su ga wannan kangi na Fir'auna. Allah ce wazkuru bani Isra'ila, ku tuna wa idh najaynakum min ali fir'auna. Ai aba'ukum, muka tsamar da iyayenku. Wal khitabu bihi, ana magana da iyayena. Wa mai man ba'da limawjudin, da wa'in suka zo bayan su waɗanda annan fi zamanin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zamanin manzon Allah.
Su tuna bima an amallahu bima an ama ala abaihim, ga ni'imar da an kai ga iyayensu, tazkiran, don tunatar da su, lahum, gare su, bi ni'matillahi ta'ala, da ni'imar da Allah ya yi. Ba yau bai fara yin ni'imomi gare su, ya yi musu ni'ima da yawa. Me ya amfanin tuna masa wannan ni'ima? Li yu'minu, da su imani. Ku tuna yadda mun ka tsamar da ku min ali fir'auna, ga jama'a fir'auna, yasumunakum, suna ɗanɗana muku su al'azab, mummunan azaba, ay yazuqunakum su al'azab, sun nemi muku mummunan azaba ta kaskanci, ashadduhu, mafi tsananin azaba. Wal jumlatul hali min damirin najjaynakum, ita wannan jumla daga halita daga lamirin najjaynakum, alhalinku suna ɗanɗana muku mummunan azaba. Menene azaba? Sai Allah yake mana bayani, su al'azabi, mummunan azaba. Yusabbihuna abna'akum, wannan yusabbihuna bayanan lima qablahu, shike bayyana mana abin da ya gabace shi. Suna abin da azabar ba ta duka ce ba, a yayyanka yaya suke yi. Wa yastahayuna nisa'akum, suna rayar da ɗiyanku mata. Yastahquna aya, suna barin su yaraye. Liqaulil ba'd al-kuhana lahu, don sashen bokaye sun ce fir'auna annal mauluda, abin aihuwa, yuladu, za a same fi bani isra'ila, a bakani isra'ila, yakunu sabban li dhahabi mulkika, shi zai zama sanadiyar kariyar mulkinka. Wa fi dhalika azab, cikin wannan azaba ta kishe ‘ya'yan bani isra'ila da fir'auna kai, akwai bala'un, jarabawa daga ubangijinku. Ko kuma wa fi dhalika azab, cikin wannan azaba in ja ta tsamar da ku da an kai daga hannun fir'auna cikin wannan kangi, bala'un, akwai ni'ima daga Allah ya muku. Allah ya muku ni'ima da ya tsamar da ku ga wannan hali na kisa. Min rabbikum, daga ubangijinku, azimai, ni'ima mai girma. Allah ka ba mu iko gode ma ni'imarka. Allah ya ce:
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Allah ya ce kuma mu wa bani Isra'ila ni'ima har yau, wanda ya kamata su gode ma Allah, su bi Allah, su yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, domin yana ba da labarin abin da ya faru da Annabi Musa, tsakanin Annabi Musa alaihi salam da Annabi Muhammad kusan shekara 2000, amma yana ba da labarin tarihin da duk ya faru. Ga Annabi Muhammad a ƙasar Laraba ya tashi a garin Makka, bai taɓa tahiyar ta yi nisa ba ya bar wannan ƙasa ta wani da ilimi ko wani abu. Wannan ya nuna annabin Allah ne, manzon Allah ne. Ba da labarin abin da shekara 1000 kai ko 100, in babu baka labari an kai ko karantawa ko ilimi, sai ka sai da ilimi, amma ka tsaya kana faɗan abin da ya faru, wannan ya nuna annabi manzon Allah ne. Wannan dai su sa su imani. Allah ya tutuna musu, in ba su yarda da annabin Allah, ka tuna ni'imar da Allah ya musu. Wadhkuru, ku tuna, wa idh farraqna bikumul bahra, sannan mun hake ce gulbi gare ku, hatta da kaltu Musa, da kun ga shiga wannan gulbin, haribina, kuna gudu, min aduku, ga makiyanku fir'auna. Lokacin da fir'auna ya yi muku azaba ta kaskanci iri-iri, annabi Musa ya ja ku ku bar Misra, kun kama hanya, ga ruwa gaban ku, a bayan ku ga tawaga fir'auna, kuma da mai gidan ake shugaban kahirai. In an koma baya ba a san kaskancin za a gani ba, in an shiga ruwa mutuwa. Yaya za a yi? Musa, Allah ce bugi wannan gulbin zai cage. Annai Musa kuma ya buga, kuma Allah ya cage, ya hidda hanya 12. Wa an jaina ku, mun ka tsamar da ku, minal garki, da nacewa, kuka kai tudu lafiya, Allah lumi ba ruwa ba abin da ya taɓa naku, komi naku bai halaka ba. Wa garaqana ali fir'auna, jama'a fir'auna su ko suna zuwa aka muka natsu da suwa, qaumuhu ma'ahu, jama'a fir'auna shi kai ne shugaban tahiyar. Wa antum tanzuruna, kuna kallon ila in baqi bahar alaihim, sanna jirgulbi ya nuce da ya bice da suwa, na gabas ya dawo, na kudu ya dawo, aka haɗe kuri guda kuka zama gawa. Kuna kallon wannan. Idan ka tuna, kuka tuna da wannan, zai ƙara muku abuwa biyu: lalle wannan annabin Allah ne da ke baku wanga labari, kuma zai ƙara naɗar da ku cewa lallai wajibi na ku yi imani, Allah ya muku komi na ni'ima, ku gode ma Allah, ku bi Allah. Allah ya ce:
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya ce akwai butulcin da kun kai masa. Annabi Musa alaihi salam ya tai ganawa da Allah kamar da ke zuwa ya amsa sako inda Allah. Sabanin mai gidanmu shi a iska aka yi ɗaka a ba shi sako. Aisha ta ce in tana gane wahayi na sauka ga manzon Allah ko cikin sanyi na sai ya yi gumi. Kaga manzon Allah ba iske ba wani wuri an ga ce ba, amma annabi Musa shi sai ya je wani wuri shi magana da Allah a ba ya sako ya kawo wa al'umma ta. To annabi Musa ya tafi kwana 40 kacal yayi, ko da yadda bani Isra'ila an ɗauke hankalin zuwa ga bautar wani Allah ɗan maraƙi. Huyo annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1400 da yan kai da barin duniya, har yau ana bautar Allah ba a shirka da Allah, sai wanda da suka mutu mu Allah, amma ba duk al'umma ta lalace ba. Amma su kwana 40 kacal ko da annabi Musa ya dawo sun mutuce mu Allah. Allah ce wadhkuru, ku ambata, wa idh wa'adna Musa, sanda muka yi alƙawali da Musa bil alfi, a ce wa adna wa duniha, kuma an karanta babu a ce wa adna. Ku tuna sanda muka yi alƙawali da annabi Musa alaihi salam 40 lailatan, kwana 40, tu'tihi inda inqida'iha taurata, za a bahi a taura lokacin da waɗannan kwana suka cika, lita'alamu biha, don ku samu ilimi da ita wannan a taura, ku san yadda za ku wuta Allah. Thumma takhastum al-ijla, dan kuna butulun al'umma kuka kama bautar dan mara'ika mai dawo. Allazi sagahu lakum samiri, wanda samiri ya kaga muku shi kawai kamin ya dawo kun butulce kun koma kafirai. Min ba'dihi, bayan ta Musa, ai ba'da dhahabihi ila mi'adina, bayan ta Musa zuwa ga wurin alƙawalin da mun kai da shi, wa antum salimuna, ku waɗannan al'umma azzalimi kuke. Bittakhazihi, dan rukun wannan dan maraƙin abun mota, wannan zaba ƙaramin zaci na ba, liwada'akum al-ibadatu fi ghairi mahalliha, don kun dora ba ibada ga ba bagiranta ba. Dama abin da azalunci ɗaukar haƙƙin da ba naka ba. Babu zalunci mafi ƙarfi, mafi girma, mafi tsanani shine bawa ya riƙi wani Allah abin bauta. Allah shi kare mu. Allah ta'ala ya ce
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Zama Allah mai rahama mai jin kai ga bayunai bai kama ku zama guda ba aka ce kowa ya wuta. Allah ce kuma muka yahe muku dukkan wannan laifi don ku gode ma Allah, amma bai sa ku gode Allah ba. Thumma afauna ankum, sannan bani Isra'ila muka yahe muku ma hauna zunubakum, muka shahi zunubanku min ba'da zalika, bayan irin wannan barna da kuka tabbata dan maraki, la'allakum tashkurun. Mun yi muku wannan ni'ima na yi muku afuwa don ku gode ma Allah. Ni'matana alaikum, ku gode ma ni'imar da Allah da bai yi gare ku, amma bai saba ni Isra'ila godiyar Allah ba. Allah ya ce
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana bani Isra'ila kuma Allah ya ba su littafin Allah don ya zama musu dalilin abin riko, su san halal da haramun, su san mi za su aikatawa, su san shirka da abin da ba shirka ba, don su zama bisa ga bautar Allah daga sawaba. Amma wannan bai sa su kai haka ba. Allah ya ce wa idza atayna Musa alkitaba, ku tuna san da mun ka ba annabi Musa at-taura wal furqan, da kuma littafin bayanin wannan abin da ke cikin wannan abin littafi, domin furqan fassara mana na wannan littafi, adaful bayanina, adaful tafsir, ai alfaruqu bainal halal wal haram. Mun ba ku abin sanin abin da za ku sani halal da haram, wal halal wal haram, da halal min bainal haqqi wal batil, ka sanin abin da a gaskiya da barna, wal halal wal haram, da kuma sanin abin da halal da haram. La'allakum tahtadun. Mun yi muku wannan na dan ku zan cikin shiridu bihi min dalala, da wannan littafi ku shiridu daga bata. Amma Allah ya ce mana bani Isra'ila bai sa suka zan haka ba. Allah ya ce
وإذ قال موسى لقومه وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala sai ya kawo bani Isra'ila hanyar tuba dalilin wannan dan maraƙin da suka wa bauta. Allah ya ce ga tuba an baku wadda za ku yi don ku fita daga ficewa daga filifin Allah na bauta ma dan maraƙin Allah. Mu wannan al'umma duk lahin da kawa Allah da na kafirci da wanda ba shi ba, kuma ma Allah ɗaya kai kuka da hawayenka, Allah zai yahe maka. Amma su ka je ta su tuba yadda an ka bashe ta. Kai yau inda kai na an ka ba ga tuba kaga san sai dai wani da wama. Yanzu ba ma tuba ma kowa mi za ka yi ba, ka ɗaya ka tuba ga Allah, ka yi ka yarda da kayi laifi ka wa Allah kuka ya buwaya. Sai ka ga mutum na laifi an ka ce mawai tuba ya ce mutu mini kai ba kai koyi ba yanzu. Allah ta Allah ya sa mu gane. Wa in qala Musa li qaumihi, Allah ya ce ka tuna sanda annabi Musa ce ma jama'a tai alladhina abudul ijla, wayan suka bauta ma dan maraki, ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtu anfusakum, ku wayannan mutane kun zalunci kawunan ku bittikhadikum al-ijla, na riƙon dan maraki abin bauta, ilahan abin bauta, kuka bar bauta Allah. Fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga makagin ku shine Allah. Wannan in kuka yi ya za ku tuba? Ay khaliqukum min ibaratihi, wanda ya halice ku don bautarsa. Waqtulu anfusakum, ku kashe kawunan ku, bi ma'ana mai laihi mara laihi ya kashe shi. Liyaqta al-bari'u minkum mujrima, dan barrantacce ya kashe mai laihi. Zalikum qatala, wannan kashin da za kowa mai laihi, khairul lakum, shine alheri gare ku inda bari'u wajen makagen ku. Ita a hanyar tuba da zahi muku. Fa wa'akum li fi'li zalika, Allah ya dace da kuka aikata hakan ga. Wa arsala alaikum as-sahabatan sauda, aka turo wani irin girgije mai duhu, li Allah yabsur ba'dukum ba'da, dan sashi kasu dora kallon sashi, fayarhamuhu, sai ka tausaya ma dan uwanka, hatta ya halaka minkum adadin kabir, sai da an kashe adadin al'umma masu yawa. Fataba alaikum, Allah ta karɓi ku, qabala tawbatukum, ya karɓi tubarku. Innahu shi Allah huwa tawwab, Allah mai karɓar tuba na, rahimu mai jingai. Allah ka gafarta mana. Mun gode maka Allah da ka sauka mu ga al'umma karɓa da harshen mu dai muka faɗi, ko wahala ba mai da baki ɗaya na ka tuba. Allah ka yahe mana laifukan mu. Allah ya ce
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya gwada mana kuma zaman yan Yahudawa yan ta'adda da barasa da wuce wuri ga Allah. Awa Allah lehi na bauta ma dan maraƙi. Annabi Musa alaihi salamu ya ɗibi da cija wanda aka gani masu hankali na. An je da suwa don neman tuba inda annabi abin nan inda Allah. Da cijawa 40 ko garinku yanzu ga da mutane sun rikice da yawa. An ka ce abin zuwa a tai a ga sarki, ai ana baɗan masu ɗan natsuwa ko balle Allah. Wai masu natsuwa na an kaɗi mutum 40 za ana inda Allah don a roƙi Allah shi ya hima bani Isra'ila ne sun kai na bauta waɗan maraƙi. Da zuwan suka ce to mu yanzu Musa ba ko ga aka yi ba. Allah in yana son mai imani ya fito maganai. Mun ji magana ba ga wanda magana da shi ba. Shi to bi magana sa mai imani. In ba haka ba magana imani ma mun aji. Kaga aiki ya kuma ƙasa. Sai Allah ya karɓi wa'azi da kai ne. Ka san wa'azin Allah babba na. Ran da suka ji mutuwa ta ɗan shahe su, kowa ya so mai da an kada kowa dole koma Allah. Mun yadda kowa da ba sai an ga Allah ba. Allah ya sa mu gane. Waskuru, ku ambata, wa iz qultum, yayin da kun ka ce wa qada kharajtum ma'a Musa, Kun fita da annabi Musa li ta'tazuru lahu kai uzurinku ila Allah zuwa ga Allah min ibadatul ijl na bauta dan makaraki da kun kai. Fa sami'tu kalamahu, kun ka ji maganar Allah. Sai kuka ce ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, maganar imani da kai babu ita, hatta nara Allah, sai mun ga Allah ido da ido. Yadda mun ka ji magana mu koma mu ba da iya labari mu ce mu da kanmu muka ga Allah. Jiya annabi Musa ya kasa ganin Allah, wai yanzu wani rudadde ya ce maka ya ga Allah, kai ka yadda kuma wai ya ga Allah ya yadda. Allah ta'ala ya shirya da muwa. Qultum zalika, kun wadi wannan magana kuka ce ba komawa sai kun ga Allah jaharatan ayyanan ido da ido, aw hatta narahu ayyanan, ko sai mun gane da idon mu. Fa hazatumul sa'iqa, Allah ya sa mala'ika hadaka mutsawa asaihatun famittum, kun ka mace tsama guda ko ya mutu gawa. Bayan an tashi wa antum tanzuruna, kuna ganin man halla bikum abin da ya faru gare ku, da kowa dole kowa ma Allah. Allah ya ce
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya musu cewa bayan kun yi wannan barasa mun ka hukunta ku da mutuwa, daga baya mun ka tayar da ku, inda Allah ya tamike da shi kenan an tabbata. Amma saboda Allah da rahama tai yana son ku da ni'ima sai sake raya ku. Thumma ba'athnakum ahainakum, mun ka raya ku min ba'd mautikum, bayan da kun mace. Mun yi muku wannan ni'ima ta rayarwa bayan mutuwa, la'allakum tashkuruna ni'matana alaikum, dan ku gode ma ni'imar da mun kai gare ku. Wannan ya isa bani Isra'ila in ga hankali a shiga taitayi tun ranar abi Allah. Amma mutanen ka da suka azzalaman mutane kangararru, annabi Musa ma da ya yi musu ni'imar da ya tsamar da su sanadiyya ce suka fita daga bautar Fir'auna, ya kwashe da su duniya da balle wani wani ba su ba. Allah ya ce
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Na'am.
كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah yake gaya mana ga akwai ni'imar da yawa bani Isra'ila ta hannun annabi Musa, amma waɗannan mutane ba su gode mata ba. Bani Isra'ila sun taɓa Allah. Allah ya ba da umarni su shiga wata alƙarya ta kingin bani abinan Samudawa. Sai aka ɗibi mutum 12 su je kasu sai siyo sa ido su ga yaya za a shiga garin, kuma wace hanya ta sauƙi a kai garin yaƙi. Aka te aka mutum guda ya to ya kwashe mutum daga 12 gaba ɗaya ya gane su cikin lambu ne, kuma kako da suka ce yaƙin kuma ga tahoyi mun jiga magaza mutuwa gare ku. Kowa sai ya sa hannu guda ya kwashe mutum 12 da hannu ɗaya ya to su gari, ya ce kun ga waɗanga mutane na wai yaƙin za su towayi, mun ku je ku shirye ku. Bayan ya suka da suka ce musu sai an tsaya bisa hanya, an ka ce to kun ga magana ga bayan Musa ka haɗa mu kowa ita mai tsayin mu kawai ga yadda mun ga gari kuma za shi a kawo yaƙi, tunda Allah ya ce an taimaka mu yi. An yau ga matsaya ana dawa gari, duk mutum na ga 12 kowannen su ya koma ya faɗa ma ɗan uwa ne. Jama'a ta ce wallahi magana yaƙi kowa kai ta yi, kun ji da suke. Sai ya zan ba wanda ya rage mutum guda ɗaya bai faɗi ba. Sai magana ta bugari kowa ba zuwa. To annabi Musa ya ce a ta yaƙi, suka ce magana yaƙi ba mu zuwa. Da sai shaka ya ce to fa zahab anta wa rabbuka, kai Musa da kai da ubangijinku ta ku yaƙi, wa inna hahuna qa'idun, mu walla muna nan. To Allah in ya baka aiki ka kiya sai ya baka assignment din banza. Ka san Bahaushe da karin magana yake cewa in baka bauta ma, in baka yi salar salati ba kai sharar kasuwa, in baka bauta Allah ba kai bautar banza, in baka wa uwayenka da'a ba Allah ya gama ka da uban banza kai mai da'a. Sai ya ga area boy nan uba ne magana can ne ba an game ni, sai ya koma wani oga shi an mai gidansu, shi ce kai shege ya an ga sai suka taho Allah Allah gida nan an ka aje. Bai ji magana uba ne ba, yanzu an gama haida katon wanza sa hibe duka shi ci amarai sai ji sore oga ana ma na sore oga. Ya ƙi wa Allah da'a, ya ƙi wa sauraron ubanai. Amma yanzu ga wani Allah ce ka raga ma waɗanda Allah ce ka raga ma iyayenka da su wanda a duniya, in ka ƙi raga musu wallahi Allah zai baka aiki. Ba za ta baka aiki, ba za ka wa aiki. A da haka bani Isra'ila suka zama Allah, sai Allah ce suka yasa su fita, suka bar garin su, garin su kace musu, suka shiga cikin ɗemuwa. Cikin wannan ɗemuwar rahama Allah sai ya ga masu da abinci, shi saukar da darbar zuma da soyayyen tsuntsaye a ci, a tashi a kama aiki. Ga wasu kai kan kusan ɗaya ko aiki wallah ƙasa. Sai an yi tahiya, dare ya yi, a cika jama'a matsaya na mu kwana. Sai a tsaya a kwana inda an hakon jiya nan na an hakon yau, a kuma zuwa a kuma yawatowa a dawo a ci dare ya jama'a mu tsaya mu kwana, a tsaya a kwana a ga inda an hakon jiya nan na aiki, ba ran za a hita sa sai an kuma ma Allah. Wai ba Allah kawai ka huta, mahita kawai biyar Allah gabawa. In Allah ya ce ya hada da giwa haka girman giwa je ka gaba haka za ka bata kashi wallahi. In ka ki hada da giwa sai ka dangare ya kashe ka. To ko wadi na a ce ka dangare ya kashe ka da giwa ta kashe ka wani ai ba ma a ce ka dangare giwa ta kashe ka, amma a ce wallahi wane wai ya ki zuwa inda ka sai ka dangare ya to ka dangare ya kasai, ai aikin banza. A ci baban wani ka dangare kashe shi ga ba hadi. Allah ya sa mu gane. Shi da Allah ta'ala ce wa iz qala Musa liqaumihi, ku tuna san da annabi Musa ce wa jama'a tai allazina abdul ijla, wa'annan da suka bauta wa dan maraki, ya qaumi innakum zalamtu anfusakum, kun gane ku nan kun zalunci kawunan ku, bi takhalikum al ijla, kun bauta wa dan maraki ilahan, fatubu ila barikum, ko makagin ku, khaliqukum min ibadatihi. Shin ko mun da baya? Wa zalanna alaikumul gamama, ku tuna da mun ka sanya muku ni'ima, muka yi muku giragizai su ne muku ni'ima, satarnakum bisihab, muka sanya muku giragizai su ne muku ni'ima da abinan kariya, arraqiqu marasa kauri, min harrin shamsi, daga suna yi muku kariya daga zafin rana, fitihi cikin ɗimuwa. Wa anzalna alaikum almanna, wannan lokaci muka saukar muku darba wasalwa da soyayyen tsuntsaye, kuma munajimina wa ɗairi wa salmani, da tsuntsaye da gasassu da zalba zuma, bi tahfifin mimi wa kasari, awa mimun tahfifi bai shadda kuma ai mai kasari. Wa qulna, wanga kayan da mun ka baku na ruwa, zuma da kuma tsuntsaye soyayyi, kudu Allah ce ku ci min ɗan ibatan nan da daɗan abu ma razaqnakum, abin da muka zaku da shiya, wala tadakharu, sharadi guda ba a boyewa. In ka ci ka ƙoshe ka ce to bari ajiye a jima, in an jima a kwanan ka dai zai sauka. Fa kafaru ni'matallah, suka kafirce wannan ni'imar Allah, suka kama ajiya, wa dakharu qubur ajiya, fan qada ankum, wannan arzikin sai yanke muku. Allah ce wa ma zalamna bidhalika, wannan bai zalunce mu akan hakan ga ku ne kuka ci kanku da ku, walakin akanu anfusahum yazlimuna, sai dai kawo suka suna zalunta, li'anna wabalahu alaihim, don musibar abin gawa zai komawa a kansu. Da haka in ka bi Allah kai ne zaka zama lahiya duniyar ka da lahirarka. In ka kibiyar Allah, hanyoyin kama ka ga Allah yawa gare su. Shi Allah in zai kama ka wanda baka tsammani a kama ka za a kama ka, kai za kai kanka da kanka in za a kama ka. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Allah ya ƙara gaya mana butulcin bani Isra'ila yayin da suna cikin wannan ɗemuwa, suna buƙatar matsugunni. Sai Allah ya ce to ku sauka a birnin Ariha ko kuma Baitul Maqdis ga su malamai, amma sharaɗi ana son in za ku shiga wannan birnin ku shiga ku sunkuye kanku, a shiga kai done, kuma ana kiran hiddatu.
Allah ka yahe muna, Allah ka yahe muna, har a shiga. Shi ɗaya aka so gare ku, da kun shiga shi kenan an zama lahiya. Mutanen ka da suka kangararrun Allah, kai bani Isra'ila babu ɗan taurin ka iri ne. Da suka shiga gari da zaune dan Allah ko hutawa da sun koya kai da zama wafi sauƙi, amma suke butulun Allah suka zauna ƙasa ana jan baya, kuma an ka bar kira hiddatu aka canza kalma. Allah ya ɗanɗana masa wasu azaba kuma sabuwa. Allah ya ce wa iz qultum wa iz qulna, ku tuna sanda mun ka ce lahum ga bani Isra'ila ba'da khurujihim min at-tihi, bayan ta suka demuwa, idkhulu hadhihi al-qarya, ku shiga wannan birnin da za ku shiga, Baitul Muqaddis aw Ariha, fa kulu, ku ci, minha haisu shi'tum, duk abin da kuka samu na arziki na Allah ne ku ci, ragadan da yalwa da kwanciyar hankali, kar ku ji tsoron me zai faru. Wasi'an la haraja fihi, babu wani kunci a cikin sa. Wa dakhulul baba, amma sharadi ku shiga ƙofar wannan birnin garin, ai babu ha ƙofar wannan alƙaryar, sujjadan kuna masu sujjada ga Allah, mun hani ina kuna masu sun koyi kanku. Wa qulu, in za ku shiga ku ce mutasa'alina mus'alatana, kuna masu roƙon mu hiddatun Allah ka yahe muna, ai anta hadda anna khadayana, ya Allah ka sanar da zunubanmu. In kun yi haka na gafir lakum zunubakum, za mu yahe muku zunubanku. Fi qira'atin bil ya'i ya gafir lakum, wa ta'un ko a ci na gafir lakum, na gafir lakum, ko ya gafir lakum. Wa sanazidul muhsinin, wa'anda a cikin ku zama da mugu ya ja musu lehi, ba su lehin komai ba, amma saboda mara da'a da zaman su su suka ja musu bala'i, sai Allah ya daɗa musu su kyakkyawan ayyukan su bi da'ata da sawaban, sai mu daɗa musu kyakkyawan sakamako. Domin shi Ubangiji Allah ta'ala in an taɓa shi, shi yasa wa'azi ne yake da waya. In an taɓa shi, in zai wa'azi da wanda adda hannu da mara hannu, kowa sai tashi hawa. Shi yasa kullum ina tunatar da kanmu waɗannan bala'uka da muke fama da shi a wannan ƙasa, musamman a Zamfara. Mutum akwai lahin da mun kawa Allah, mun ka runce da mu. Ni dai na zato mun wa Qur'ani ganganci a Zamfara, kuma a ƙasar nan aka ƙi binciken ƙwarai, aka kama Qur'ani cikin toilet an watsi da shiya, kuma ba wani binciken da gwamnati ta yi shekarun da sun kauce. Mu koyo Allah ya gama mu da bayi wa mu juna mu suna gwada mana azaba. Kuma an tashi bala'in da wanda ya bi hanya da wanda bai masa abin da faru ba, kowa ka shafa. Allah ka kawo mana mahita da gare ka. Don haka ba a taɓa Allah a kwashe la, in an taɓa Allah ya tuwa aka yi barra'a a barranta, sai Allah ya ce za mu taɓa wanda suka yi kyakkyawa mu yahi, wanda suka yi munan aiki mu yahi musu, masu ayyukan ƙware mu daɗa musu kyakkyawan sakamako. Allah ya ce
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce bani Isra'ila sun canza magana, sun canza aiki, ba wanda suka faɗi daidai. Fa badala alladhina zalamu, azzalimai suka canza magana min daga cikin su, kaulan suka canza magana da an ga su gairar ladhi qila lahum, ba wanda an ka faɗa ba. Fa qalu, suka kama cewa habbatu fi sha'ir, ƙwaya a cikin sha'ir. Qalu zalika istihza'an, sun faɗi wannan kai izgili ga Allah. Badalan qaula hiddatun, kalma guda hiddatun, amma sai suka ƙara kalma ha uku, habba fi sha'irat, kaga kalma uku. Fagayyarul qawla, sun ba sanya magana bil qawlil akhar, ta magana daban. Kuma wada halu sun shiga garin mustahzifuna ala astarihim, suna zaune ga bayan su al istihza'i akan izgidi. Shina daga cikin hayyo malamai suka cewa kalmar da duk Allah ya ambata ga Qur'ani ko hadisi ko wata aiki, kai dan adam kaga cewa ya kamata a ƙara, to barana kawa aldinin Allah. Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya koya masa habinsa addu'ar za kwanci in zai kwantawa, daga ciki sai ce ka ce wa rasulul ladhi wa nabiyul ladhi wa nabiyul ladhi arsalta, Shi ko sai ga aito a dacewa rasulul ladhi arsalta, ana ce a'a, wan nabiyul ladhi arsalta, haka Allah an ka faɗa ma haka za ka yi. Don haka addinin Allah babu kauɗi, babu na ga sagonye ya kamata kalma kaza ta dacewa ta annabi wadda ya huɗu ta dace, ta kowa ba ta dace ba. Yadda Allah ka so abota mai shine yadda hito ga manzon Allah. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ce wa anzalna, muku mun ka saukar, alal ladina zalamu, ga wa'annan suka yi zalunci, fihi wada'u zahiri mawdu'il mudmar, aka ɗora zahiri bagiran mudmari, aka ce wa anzalna alal ladina zalamu. Da an ce wa anzalna alaihim an ƙare, amma an ambaci alaihim ai ba a jimi hukunta su ga Allah ba. Duk da zaka faɗa ga Allah bai yi ƙarhi ba kamar Allah shi da kai ne. Wa anzalna alal ladina zalamu, muka saukar ga waɗannan azzaluman don a bayyana mai menene hukuncin su da mummunan aikin su. Baliga ta fitta qabih sha'anihim, an kai makura ga munanan aikin su. Mun ka sauka sa musu zuciyar wata irin azaba, azabar ba'una, azabar alluba, min sama'i, daga sama, bai ma kanu yaftaquna, don wannan fasikanci sun su aikatawa, ai bi sabi fisqihim, dan dalilin fasikan su, khurujum an da'atin, da fice wasu gawa Allah da'a. Wa halaka fi sa'atin adadin kabir, a lokaci ɗaya alloba ta halaka adadi mai yawa. Allah ka shirya da muwa. Allah ya ce:
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara ambata mana ni'imar da yawa bani Isra'ila. Suna cikin wannan ɗemowa sai ga ƙishirwa ta kai musu inda za su ta kai. Allah ya ba annabi Musa umarni ya bigi dutse don bayyana da Musa cewa annabin Allah ne. Ya bigi dutse da sanda ta kece, aka yi ƙorama 12, kowa ya zo ya sha gidansu babu ije-ije. Amma duk wannan bai sa bani Isra'ila suka gode ma Allah suka bi Allah ba. Wazkuru, ku ambata, wa istisqa Musa, sanda Musa ya nemi shayarwa, ai talaba siqaya liqaumihi, ya nemi shayarwa ga jama'a ta yi, wa qad adashi, sun ji kishirwa, fi cikin ɗemuwa. Wa qulna, mun ka ce, idrib bi asakal hajara, bigi duci da wannan sanda taka. Fa darabahu, sai ku Musa bagai, fanfajara, sai kece, in shaqqat wa salat, ya kece ya kama zubar ruwa, minhu 12 aina, ƙorama 12, bi al asbab, gwargwadon yawan bani Isra'ila, al gidajen bani Isra'ila. Wa qad alima kullu unasin, Allah ce mun saka alama ga kowaɗanne mutane, masharabahum, wurin shan ruwansu, babu matsotso ne ya kuje ku kaɗai ne gidanku, mawdu'u shirbihum, wurin shan ruwansu, fala yashirkuna fi ghairihim, ba su tare da su. Wa sabata fariqihim, dalilin rabu su 12, annal aulad yaquba, mallace 'ya'yan annabi Yaquba, kanu kazalika, haka suka diya 12. Don haka sai zan ɗiyan da cire 12 kuma suka tai haka nan. Fa kullu sibtin yatmuni liwahid minhum, kowane jama'a suna taruwa da yan uwansu kadai. Wa qulna lahum, mun ga ce musu, kulu, yanzu dai ga arzikin Allah nan ku ci, wa sharabu, ga ni'imar Allah nan ku sha, min rizqillah, daga arzikin Allah. Amma dai Allah ce wala ta asau, kada ai barna, fil Allah, cikin ƙasar Allah, musu kuna barnata. Alhalin muakkada, alhalin kuna barnata, li'amali hamin asa, kada ku yi barna a cikin alhalin ku kuna mabannata, kuma afsad, kuna masu yin barna. Allah ka shirya da muwa. Allah ya ce:
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها.
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله، كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana barna da ta'addancin Bani Isra'ila ta huskoki da yawa. Bani Isra'ila suna cikin ni'imar, amma ana cikin jarabawa ta ɗemowa. Amma ga abinci, ga abinci, ga abin kome ya kaso ka ci ka sha, kuma ga ruwan sha. Abin da ya kamata su buɗa ga Allah, Allah shi fitar da su ga wannan hali na mi na ɗemowa, su samu inda za su tsugunawa. Amma da suke mara kan gado, al'umma ta rikitatta, ba su san girman Allah ba. Sai suka ce abin da ɗaya suka su sun gaji daga wahala, da za a ba mu kullum ba mai noma da kanmu, mu a bari da ƙarfin mu noma kanmu. Suka kama gunguni, annabi Musa na taro su har Allah ya kai su inda suka son. Shi na Allah ya gaya musu, ai ba abun mamaki na ba kun kashe annabawan Allah da balle tutan ga min ayi daga wanda ya kashe annabin Allah mi ya rage? Bani Isra'ila ba barin da baku duniya. Allah ce wa iz qultum ya Musa, ku tuna ku ne kuka ce ya ku Musa, ku bani Isra'ila, lan nasbira ala da'amin wahid, mun gaji sai abinci guda, nau'in minhu wa huwa manna wasalwa, shine cin wannan darba zuma da sauran tsuntsaye. Fa da lana rabbaka Musa, muna son ka roki ubangijinka ya khuruj lana shay'an, ya ba mu wani abu ma tumbitul ardu, abin da ƙasa ka fitowa. Mu yanzu a mu noma da kanmu, mu yi min baqaliha na abin baqalu, duk wani mai bugu mun kura ƙasa, wa qitha'iha da duma, wa fumiha da wake ko alkama ko waye, wa adasa da adasa, wasu basali da albasa. Qala ya ce atastabdiluna alladhi huwa adana, yanzu ku dan kuna mutanen da ba ku san kan gado ba ku faɗa abin da aka kaskantacce, sai kun wahala kun noma ku ci da kyau, wata rana a zo a rasa. Ku bar billazi huwa khairun, ga abin da alheri a sharabu. Yanzu iyaka ɗaya ga nama ga zuma, Allah ya kawo. Allah ba mu ga amma mu da mun kankare sai an ga zama. Allah ya sauka. A ta'khuzunahu badalahu, ku bi da abin da an musanyar kaskantacce, ku bar wanda mafi ɗauka. Wal hamzu is inkar, wannan hamza ta inkari. Fa abau, suka nace suka ce ina, suka kijayewa an yarji da ahu, suka ci kidawa ga magana su da Allah. Sai roki Allah ta'ala, fa qala ta'ala ce to tunda suna son yanzu abinci inda za su noma, ai bai Misra, sauka Misra, ai min amsarin ba Misra ta gari ba, duk garin suka so sauka. In nazalu ayatul balad balad min buldan, duk garin suka buƙata zama su je zauna gari. Fa inna lakum ma sa'altum, duk inda kuka za mu kai muku abin da kuka buƙata minan nibati na kayan noma. Fa daribat alaihim al-zillatu, Allah ya ce bani Isra'ila Allah ya buga musu kaskanci, wa ku iyar wasu da shiya zillan wa hawa ne, kaskanci da tabewa yana ga bani Isra'ila walakanta, wal maskanatin da alama talauci, alfaqaru maskunin wal khazin, da kaskanci da talauci zaune ne na ga alamar su. Wa hiya alazimatun lahum, alama ta ta gare su. Wa in kanu agana agani ya koda suna wadata, bani Isra'ila za ka gani cikin talauci. Sai ga kai kayan sutura ta ƙwarai, amma shi na a ce ma birtabiloniya na yakwata da ya sutura, an gama ta tsirara da guntun wando da guntun siket. Luzumud dirhami madarubi sabkatihi, yadda kasan dirhami kuɗin da an ka buga mai tambari ne na alama tai bai rabuwa da shi, haka bani Isra'ila ba su rabuwa da alama talauci.
Wa ba'u, sun koma, bi gadabi min Allah, da hushi daga Allah. Allah ya hushi da suwa. Darabin wa gadabin, wannan bugun talauci da hushin Allah ya tabbata gare su, bi annahum, don dalilin da yasa Allah ya yi watsi da al'amarin Bani Isra'ila da ya hushi da su, bai son su, kuma Allah ya la'ane su, kuma Allah ya shirya musu azaba, don dalilin bisa bi annahum kanu yakfuruna bi ayatin lahi, sun zama masu kafirce mu ayoyin Allah, ba su imani da Allah, abin da Allah ya ce. Bai isa ba, wa yaqtuluna nabiyyi, na kashin annabawan Allah suka yi. Akwai lehin da ya kai kashin annabi ko ba wani lehin da zaka na duniya in dai ba ka harci na wanda kai a shi ba ka Zakariya wai haya da gairi haƙi, ba dalilin komai, ba dan sun taɓa su ba, a kawai akan dai ba wasu abin suka faɗa musu, zulma akan zalunci. Zalika bima afa, wannan ta'addancin nasu na saban Allah shi ya sa musu wannan hushin Allah da wannan la'antuwa da hushin Allah. Wa kanu ya'taduna, kuma sun zama masu ƙetare iyaka, ya jawo sunan hadda. Kaji yan ta'adda na gaskiya waɗanda Allah ya faɗi, duk waɗannan ta'adda laƙa mai an kai, amma ɗan ta'adda na sance Bani Isra'ila. Don haka kalli abin da haitu ka aikatawa a Falasɗin na canzarai da ƙasƙanci da walaƙantawa ta kawa Bani Isra'ila. Wai duniya na kallo, kai an riƙe waɗanda an ba su da duci, su ko waɗanga da bindiga da babata motocin da suka wuce hankali suka waɗa, su ko waɗanga duci ɗaya ga su da kabbara. Kai ka san in babu taimakon Allah da yanzu ba abin nan misunta Falasɗin da ko kuma babu nata. Amma Allah na kare abi ne, har yau faɗa aka da su, kuma Allah an gaza kai ƙarshen su. Allah ya ƙara taimakon su, su ku Bani Isra'ila Allah ya darka kai mana suwa da su da duk wanda ka ba su goyon baya. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce,
إن الذين آمنوا.
Abin da muka isa ba Allah ta'ala ka ba mu lada kai kura kure, Allah shi gafarta mana, haɗo mu daga mu, Allah ka sanya mata albarka, Allah ka sanya mu wannan haɗuwa ta mu albarka, Allah ka shaida mu abin da ka so kai da shiya a wannan ƙasa ta mu. Ubangiji Allah ka mana tsaro da kwanciyar hankali ga gidajenmu da hayoyinmu. Allah ka raba mu da fargaba, tashi hankali da muka fama da shiya. Allah ka yaye mana kowace irin damuwa da muke cikin ta. Allah, wannan ƙasa, Allah muna buƙatar agajinka da gudunmuwarka ga halin wanda muke ciki na kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da aka ciki. Allah ka cece mu, ka agaje mu. Waɗannan masu mulki, Allah in ba su da niyyar gyarawa da sassauta mu talaka, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka kawo mana sauyi da gare ka. Allah ka kawo mana sanji da gare ka wanda zai zama al'umma alheri ga al'umma, ga addininka da al'ummarka. Allah, duk wanda bai san da kwanciyar hankali zama lahiya, Allah ka kaso shi da mulkin ƙasar ga. Allah ko shi na wasu, Allah ka aishe mai. Allah ko yana sama inda bai san da zama lahiya da kwanciyar hankali da natsuwa da kula da addinin da kula da abin da za mu ci, Ubangiji ka anshe mai mulki ne. Allah ƙarhin shi Allah ka karya shi, tanadin shi Allah ka rusa shi. Allah ko ta juyin mulki na ƙasa ka ta ga hannun azalimai ta kuma da adalai, Allah ka kawo shi ta kowace fuska. Allah ka kwata ƙasa ga hannun azalimai, ka kawo mana masu sauƙi, Allah ka kawo mana shi. Allah kai kasa hanyar da za a bi a ƙwace ƙasa ga hannun azalimai, Allah ka kawo mana ita. Allah siyasa ba ta hitar da muwa ga hannun waɗanda azalimai. Allah kowace hanya ba mu da za mu hitar hanyar azalimai, Allah ka san ta kaya. Allah ka taimaki bayanka ka cika ga mana ita. Allah ka cece mu gabaki ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.